Babban malami ne, to ya je makaranta, ya zauna a gaban malami, ko wani lokacin malamin ya rinka yi faɗa ma. Akwai wani maulidin Shehu Tijjani da aka yi kaset ɗin, na ji kaset ɗin, mahaifinmu shi yake jawa Shehu Sani Kafanga karatu a lokacin. Kawai wani guri sai mahaifinmu ya ce, sai ce wazzakiyatu, sai ce wazzakiyatu, za ka bata mana karatu. Allah ya lazi la an fi mutum 1000 fa maulidin Shehu Tijjani na Jakara da ake. Malam namu ya ja ya ce wazzaki, ya ce watse kaka ce mana mai ce wazzaki, ya ce wazzakiyatu, akwai shadda, za ka bata mana karatu kawai. Akwai wani guri ma da ya ce awa filo, ya ce ko aiki awa fili zalika, sai ya ce ya kace bata mana karatu duk akwai a cikin ƙasa. To amma ka aka yi haƙuri kuma sai ga shi ne sakataren ilimi na Najeriya kam, shi ne sakataren ilimin Arabiya na duk ƙasa gaba ɗaya. Sai da ya je aikin hajji 21 ba ko kwabo, gwamnati ce kawai take kai duk shekara, banda umara, banda Maroko, banda Kaula. Eh, to haka ne. To sai ka je makaranta kuma ka yi haƙuri. Ko yanzu ka ga wani alaramma yana burge ka, yana ta zubo kira'a, ya wahala. Eh, ya sha wahala sai da ya tsutsa. Kai baka ma san ta ba, to ka tambayi gaddawa ko kola, duk ga sana tambaye shi ya baka labari. Tsutsa wallahi sai da ta fito musu da kirci da waskane, irin na fuskanin dan waskane da kirci, wani ma har da makeduwa, to wani ma da karzuwa. Yanzu ta fi shekara 30 ma da bata. To ka ji yanzu ka ga gadda yan makan kazuna, eh, alaran moment ne idan makaranta Qur'anin ne gashi ci har yanzu ma akwai ta. To ciki aka samu kwarkwata.